Na nuna cewa ana ƙoƙarin yin wata haɗaka tsakanin Peter Obi da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso domin tsayawa takara a cikin jam'iyyar ADC a zaɓen 2027 mai zuwa. Ana ganin haɗakar tasu wani abu ne da ka iya jefa ƙalubale ga yunƙurin tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan Alhaji Atiku Abubakar, wanda shi ma ke da muradin tsayawa takara a cikin jam'iyyar. Idan dai za ku iya tunawa, ko a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata an yi ƙoƙarin samun waccan haɗaka tsakanin Obin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Amma dai tun kafin aje ko ina tattaunawar ta gaza samun matsayar wanda zai haƙura ya bar wani takarar shugabancin ƙasar, kamar yadda labarin ya ta yawo a baya. Ana iya cewa a yanzu kuma wasu rahotanni na nuna cewa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ne ke ƙoƙarin sasanta waccan haɗaka da ake ganin ka iya kawo tsaiko wajen takawa muradin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu burki a ƙoƙarin da yake yi na ganin ya zarce a zaɓen 2027 mai zuwa. Tuni dai masana suka fara hasashen waccan haɗaka ka iya yin tasiri, musamman idan aka yi duba da irin tasirin da Peter Obi ke da shi a tsakanin matasa da kuma a wasu manyan birane a faɗin Najeriya. Haɗi da kuma irin tasirin da Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ke da shi a arewacin wannan ƙasa, musamman ma nan jihar Kano. Sai dai kuma a inda gizon yake saƙa nan shine rahoton ya bayyana cewa haɗakar da za a yi, Peter Obi ne zai kasance ɗan takara, a yayin da a hannu guda Kwankwason zai zame masa mataimaki. Lamarin da ake ganin kamar in ba yi sa'a ba ana iya komawa gidan jiya. Sannan kuma a gefe guda tasirin da Alhaji Atiku Abubakar ke da shi a cikin jam'iyyar ADC na iya kawo wancan yunkurin nasu fantale. Haka zalika masanan sun bayyana cewa matuƙar 'yan haɗakar ba su yi karatun ta nutsu wajen jingine fifita buƙatar kai a cikin jam'iyyar ADC ba. To fa la shakka hakan ka iya rusa manufar abin da ya haɗa su na ƙalubalantar jam'iyya mai mulki ta APC a zaɓe mai zuwa. Farfesa Kamilu Sani Fagge ɗaya ne daga cikin masana kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Na ganin cewa duk da haɗewar Kwankwaso da Peter Obi ka iya samar da kwakwarar adawa a zaɓe mai zuwa, amma a inda kallon zai koma sama shine samun matsaya wajen yarjejeniyar wanda zai bar wa wani takarar shugabancin Najeriya.
Idan hasashen da ake na cewa Kwankwaso da Peter Obi za su haɗu a cikin jam'iyyar ADC ya tabbata, to za su iya samun dama su yi wani abun a zo a gani a zaɓen 2027. Amma inda gizo yake sakar na farko shine haɗuwar tasu, domin kowanne a gaskiya yana ganin sai dai shi ya zamanto shi ne ɗan takarar, ɗayan ya zame mushi abokin mataimakin ɗan takara. To a ta nan gurin gaskiya wannan za ta zama babbar matsala a wajen haɗuwarsu ɗin, in har aka ce kowanne ya tsaya sai shi ɗin. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma matsalar da za su samu shi ma ita ce shi kansa Atiku shi ba ya nuna yana neman wannan takara. Da haka cikin ukun wannan zai zama to matsala akan wane ne zai janye wane ne, wanda kuma idan har ba haɗuwa suka yi ba aka samu wani ya janye wani aka yadda a haɗa tafi tare, to a gaskiya tafiyar ba za ta wargaje, ko kuma in ma tana nan a haɗin ba za ta iya tasirin da ake yi ba, domin ɗayan ɓangaren zai zama to bai ba da haɗin kai sosai a taru a tsaye da ɗan takara ɗaya a ingantacce ba. Sannan na uku kuma samun haɗin kai su ko da ma ta tabbata ba za su iya wani tasiri ba sosai muddin dai ba su shiga loko da saƙo na Najeriya ba sun tsai da 'yan takara a ingantattu. In kawai yaƙin da za su yaƙi APC kawai a matsayin shugaban ƙasa ne, to wannan gaskiya ba zai ba su nasarar da suke zato ba.
Farfesa Kamilu Sani Fagge, masani akan kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke nan Kano kenan. Idan kuma muka dawo nan jihar Kano, har yanzu ana ci gaba da yin musayar yawu tsakanin 'yan Kwankwasiya masu shirin sauya sheka zuwa jam'iyyar APC da kuma waɗanda suka yi zaman diryan a cikin jam'iyyar NNPP domin nuna cikakkiyar biyayyar su ga madugun da ya tsugunna ya haifi tafiyar. Tuni dai ake ganin shirin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na shiga cikin jam'iyyar APC ya yi nisa, lamarin da ya haifar da wani sabon salo a siyasar jihar baki ɗaya. Al'umma na ci gaba da kallon wannan mataki a matsayin wani abu da zai kawo ƙarshen doguwar alaƙar siyasar da ke akwai tsakanin Abba Gida Gidan da jagoran sa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wadda ta ɗauki tsawon lokaci.
Wani abu da ke ƙara tabbatar da tafiyar gwamnan jihar Kano zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa shine wasu kalaman yabo da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya siffanta gwamnan da su a saƙon da ya tura masa a na taya shi murnar cika shekara 63 a duniya wannan rana. Tinubun dai ya ce Injiniya Abba Kabir Yusuf mutum ne mai gaskiya da tawali'u da kuma jajircewa wajen hidimtawa al'umma, wadda shugaba Tinubun ya ce waɗannan ɗabi'u sun bayyana a irin ayyukan ci gaba da yake yi wa al'ummar jihar Kano. Ya ce ƙwarewar gwamna Abban a matsayin kwamishina ta yi matuƙar taimaka masa wajen aiwatar da manyan ayyukan more rayuwa, ciki kuwa har da sabunta birane da gina hanyoyi da gadoji, har ma da ƙarashin aikin titi kilomita 5-5 a ƙananan hukumomi. Sai dai a yayin da ake ƙoƙarin haɗa wannan alaƙa tsakanin jam'iyyar APC da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ma daga nasa ɓangaren madugun Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bai ja bakinsa ya yi shiru wajen zuba ido rana tsaka jam'iyyar APC ta yi masa ture kaza kwashe kwai ta hanyar karɓe gwamnatin da ya kafa da hannunsa wannan lokaci ba. Domin kuwa a wani taro da ya yi da masu ruwa da tsaki a zawiyar siyasar da ke Miller Road, ya bayyana ɓacin ransa bisa wancan mataki da gwamna Abban ke shirin ɗauka, har ma bai gushe ba. Yana mai jan hankalinsu da cewa lallai ya kamata su yi karatun ta nutsu gudun kar a faɗa tarkon da na sani.
Masu zuga gwamna ya tafi, ina ma da za su gaya man gaskiya ya gwamna da gwamnan ya tafi gurin nasu, tunda gwamnan ai ba mutum ɗaya ba ne, namu ne nan. Kuma da yawa mutane na ji suna a ji daɗi lafiya. To shi kenan, ku ci gaba da hakan, amma dai ina so sanar da ku, kaji ka ce da mutum ya ci daɗi lafiya, to daɗin nasa ne. Amma idan daɗin namu ne kace da shi ya ci daɗi lafiya, to akan wannan za mu muhawara da ku, amma a ci gaba da ci a ci daɗi lafiya. An yi abubuwa a baya, musamman shi Ganduje na tarihin sa, kusan abubuwan da suka faru. Ya yi wa kansa lahani, lahanin da har abada ko bayan ba shi ya ɓata tsarin bayansa. Mun ɗauka wannan darasi ne a gurinmu gabaki ɗaya. Mun ɗauka kowa ya gane, kowa ya kauce wannan tsari na cin amana. Amma ga wasu nan yara suna ta faɗan maganganu, suna ziga, sun ɗauki layi irin wancan ko ma fiye da wannan. Idan da wanda suke magana da su, su gaya musu kar su ci gaba da wannan tsari nasu, wanda in sun yi ce Rabiu Kwankwaso ya ce sai an zo an ce gara ma Ganduje, duk da lalacewar Ganduje. Saboda haka har yanzu ba a yi ba. Har yanzu muna sa rai su samu hankali ya shiga jikinsu, su gane nan ne inda ake son su, su gane cewar akwai hakkinmu a kansu. Ba abu mai ciwo da ya wuce wannan tsari na gwamnati da muka kafa a ce a ɗauke akushin da baki ɗaya a kai wa gidan Ganduje.
Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, jagoran Kwankwasiya na ƙasa kenan. To amma dai a ra'ayi irin nasu Umar Labaran Ɗanga, wanda ake ganin ya san Kwankwasiyar ciki da bai, na ganin cewa har izuwa wannan lokaci ƙashin Abba Gida Gidan bai kai ƙarfin da zai yi gaba da gaba da madugun Kwankwasiyar ba, a don haka har yanzu ana iya cewa akwai sauran rina a kaba.
Bisa alamu Abba ba shi da ƙarfin gaba da zai iya rigima da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ƙwararren ɗan siyasa ne kuma wanda ya iya siyasa a cikin faɗa. To faɗa da shi ba ƙaramin shiri, sai mutum ya yi shiri, shirin ma na gaske. To abin dubawa a nan wanda masu nazari za su gani shine wa Abba zai je ya haɗu da su su yi faɗa da Kwankwaso. Su ne sai a ce ɓangaren su Ganduje. Ɓangaren su Gandujen nan to biyu Kwankwaso yana yi musu kayan Allah ne uwar mai ƙarya. Kaga idan aka kayar da uba aka kayar da ɗa, ba zai hana a kayar da agola ba. Dan shi yanzu Abba idan ya je a matsayin agola ya je. To kuma su Ganduje ba za su saki jiki da Abba ba, ba za su fara taya shi faɗa ba, sai sun ga shi inda ya ɗauko faɗan da gaske yake faɗan. Shi kuma yin faɗan da gaske a wajen Abba zai yi masa nauyi, don yana kyamar wannan kalmar na a ce masa shi butuli ne ko ya yi butulci. To wannan shi ne tsaka mai wuya ɗin. Yanzu ba za mu tabbatar da sharhin ma yaya Abba ya rungumi faɗan ba sai an fara faɗan. Sai sa ake kiran faɗa yaƙin neman zaɓe. To yaƙi ne, ba wai abu ba ne wanda yake zuwa da sauƙi, sai ka yi da gaske.
Sai dai kuma duk da irin wannan fashin baki da Honorable Umar Labaran ɗan gake zuwa da shi a wannan lokaci, hakan bai hana wasu daga cikin 'ya'yan Kwankwasiyar ci gaba da yin kiraye-kirayen jagororin nasu su ɗauke su su kai su cikin jam'iyyar APC ba, kamar yadda a matashi Abba Rabiu Sani ke yin ƙarin haske.
Saboda jaddada mubaya'a ta kuma jaddada goyon bayan da wannan tsari mai cike da daraja da kima.